Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hawa, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ta zaɓi gwamnan Minnesota Tim Walz a matsayin wanda zai mata mataimaki. 'Yan sandan Najeriya sun ce sun kama masu zanga-zangar matsi, kuncin rayuwa da yunwa su sama da 90 ɗauke da tutar ƙasar Rasha. An sako tsoho Firaministan Bangladesh mai ra'ayin riƙau Khaleda Zia daga ɗaurin talalar da aka yi mata.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. A cikin shirin za a ji cewa yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya, masana na ba da shawarar ganin cewa lalata kaddarorin al'umma ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
A mai da ita zanga-zanga ta ɓarnar dukiyan al'umma, a lalata mana abubuwa da suke arewa na walwala da jin daɗin rayuwa, wai mu ga kaman ko a ƙarshen za mu yi riba da wannan, wallahi ƙarya ne.
A nan Amurka kuwa, 'yar takarar neman shugabancin ƙasar ƙashin jam'iyyar Democrat mai mulki ta zaɓi abokin takararta a matsayin mataimaki. Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Rahotanni daga kafafen sadarwa Amurka sun ce mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ta zaɓi gwamnan Minnesota Tim Walz a matsayin wanda zai mata mataimaki a yaƙin neman zaɓe na takarar shugabancin ƙasa tsakaninta da tsohon shugaba Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba. A wani lokaci nan gaba a yau ake sa ran fitar da sanarwa a hukumance gabanin gangamin yaƙin neman zaɓe da ke tafi a Philadelphia da zai baje kolin tikitin jam'iyyar ta Democrat. An dai shirya biyo baya da zagayawa jihohi da za su taka muhimmiyar rawa wajen zama manuniya ga wanda zai lashe zaɓen na watan Nuwamba, inda jirgin yaƙin neman zaɓen na Harris zai yada zango a jihohin Wisconsin, Michigan, Arizona da Nevada. Trump dai ya bayyana sunan JD Vance a matsayin mataimakin shi a takarar a yayin babban taron fidda ɗan takara na jam'iyyar Republican da ya gudana a watan jiya. A ranar Talata nan 'yan sandan Najeriya suka ce sun kama masu zanga-zangar matsi, kuncin rayuwa da yunwa su sama da 90 ɗauke da tutar ƙasar Rasha. Dubban mutane ne dai suka fito zanga-zanga kan nuna rashin jin daɗin su game da tsare-tsaren gwamnati da matsanancin tsadar rayuwa a makon jiya, inda ƙasar ta Afirka mafi yawan al'umma ke fama da mummunan matsalar tattalin arziki. Ba a dai kwashe da mara ba a wasu sassan ƙasar sakamakon arangama da jami'an tsaro. A jiya Litinin ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fita kan tituna a jihohin arewacin ƙasar da suka hada da Kaduna, Katsina, Kano da tsakiyar Plateau. Wasu 'yan jarida da shaidun gani da ido sun ga wasu masu zanga-zanga ɗauke da tutar ƙasar Rasha, wani abu da ofishin jakadancin Rashan ya nisantar da kanshi da wannan lamari. An sako tsohuwar firaministan Bangladesh mai ra'ayin riƙau Khaleda Zia daga ɗaurin talala da aka yi mata na tsawon shekaru bayan da masu zanga-zanga suka iza ƙiyar babbar abokiyar gabarta Premier Sheikh Hasina lokacin da suka yi daren mikiya a fadarta. Matsanancin kishin da ke tsakanin matan biyu da ya kullu a jini ya kuma dabu a kurkuku ya sha layi a siyasance a ƙasar mai yawan musulmi na tsawon gwamman shekaru. An ɗaura Ziya mai shekaru 78 a gidan kaso a shekarar 2018 ƙarƙashin mulkin Hasina. A ranar Litinin ɗin nan aka tsige Hasina mai shekaru 76 daga kan mulki bayan wani gangamin, wato bayan wani gagarumin bore, inda shugaban sojin ƙasar ya bayyana cewa sojoji za su naɗa gwamnatin riƙon ƙwarya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake damar da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan, yayin da zanga-zangar neman gwamnati ka ƙarshen tsadar rayuwa ta ƙara rikidewa zuwa wani abu na daban musamman a jihohin Arewa, har ya kai ga ɗaukan matakan sanya doka hana zirga-zirga a Kano, Kaduna da Filato. Masu faɗa a jihar arewacin Najeriya sun yi kira ga matasa da su guje aikata ɓarnar da za ta kai, wato za ta ƙara mai da yankin baya, tare da cewa lalata kaddarorin gwamnati da na al'umma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf ta aiko mana da wannan rahoton.
Zanga-zangar lumanar wacce aka fara a ranar 1 ga watan Agustan nan da muke ciki da ya sauya salo ne daga yini na biyu a jihohin Kano, Kaduna, Borno da Neja, inda wasu gungun matasa suka fara afkawa ma'aikatun gwamnati da shagunan 'yan kasuwa da ba su ji ba su gani ba. Lamarin da ya ƙara muni a yini na biyar har ya kai ga sanya dokar hana zirga-zirga a jihohin Kaduna da Filato. Ababen da suka fi sanya fargaba a zukatan wasu 'yan ƙasa da ma jami'an gwamnati su ne yadda masu zanga-zangar suka faffasa shaguna, afkawa wasu jami'an tsaro, baya ga daga tutar ƙasar Rasha tare da ambatan neman shugaba Putin ya kawo musu ɗauki. Tuni dai wasu 'yan ƙasa suka fara tofa albarkacin bakin su akan batun, inda mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ya ce.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. Na farko dai zan fara da maganan tutar Rasha. Kowa yana da ra'ayin shi da zai bayyana. Wasu da yawa suna ganin kai ana ɗagawa ne, ba su san ma mai dalilin da yasa ake ɗagawa ba. Saboda haka ni wannan ba ma zan ɗauke shi da wani muhimmanci ba, kuma ban tunanin kowa ma ya ɗauke shi da wani muhimmanci ba, saboda abu ne da ba zai yi ba. Na biyu kuma, maganan sojoji su zo su karɓi mulki, ra'ayinsu ne. In sun ga cewa sun gaji da mulkin farar hula, suna tunanin soja ne za su kawo musu sauƙi, falillahi alhamdu, Allah ya sa shi ne mafi alheri. Mu yanzu mafita kawai muke nema kan sauƙin rayuwa. Na uku kuma, ina jawo hankalin matasa a ci gaba da zanga-zanga na lumana, dan ba zan ce a daina zanga-zangan nan ba saboda shugaban kasa bai faɗa abin da zai sa a daina zanga-zangan nan ba. Mabiya kuma a sa kishin ƙasa, a sa tsoron Allah a cikin zuciya, a taimaka ma talaka, a yi adalci a cikin mulki.
Sai dai shugaban ƙungiyar One Najeriya mai rajin tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun haɗa kai wajen neman ci gaba su zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ya bayyana cewa.
Sunana Muhammad Saleh Hassan. Wannan zanga-zanga da aka shiga yau ana neman rana na shida, sannan kuma maimakon wannan zanga-zanga cikin lumana an shiga ana fasa shagunan mutane, ana kwashe dukiyoyi, ana barna. To wannan al'amari a arewacinmu na Najeriya a halin da muke ciki yanzu ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Ina roƙon ku matasa, ku ne yau ɗinmu, ku ne garkuwan al'umma, ku ne gobenmu. Kuma idan kuka yi kyau, yau ɗinmu ta yi kyau, gobenmu kuma ta yi kyau. Saboda haka ina kira ga cewa don Allah don Annabi ku daina wannan barna da kuke yi. Komai aka yi cikin tsanaki ya fi kyau. Waɗanda suka shirya wannan zanga-zangan sun shirya shi ne domin a yi shi cikin lumana, a gaya wa gwamnati halin da ake ciki, kuma a buƙace su da su ɗau mataki a kai. Kamar yanzu musamman Kano da aka tafi aka faffasa wannan gini na NCC wanda aka yi shi musamman na koyar da ku sana'o'i na dogaro da kyau, ai mun yi wa kanmu ne, ba wai mun yi wa gwamnati barna ba ne.
Shi ma tsohon kwamishinan yaɗa labarai da tsare-tsare na jihar Adamawa, Alhaji Ahmad Sajo, ya ce abin da ke faruwa a jihohin Arewa abin bakin ciki ne.
Alal haƙiƙa abin nan da yake faruwa a jihohinmu na Arewa abin baƙin ciki ne matuƙa, kuma na tashin hankali ne gare mu. Domin a ce matasanmu su fito, maimakon zumar da aka yi wai za a yi zanga-zangar lumana, a mai da ita zanga-zanga ta ɓarnar dukiyan al'umma, a lalata mana abubuwa da suke arewa na walwala da jin daɗin rayuwa. Wai mu ga kaman ko a ƙarshen za mu yi riba da wannan, wallahi ƙarya ne. Ya kamata mu yi tunani, idan ƙura ta lafa aka koma, maimakon a yi amfani da dukiyar gwamnati a yi mana ayyuka wadda zai kai mu gaba, za a sake ɗauka dukiyar nan ne a je wajen gyaran wannan barna. So kaga mun samu koma baya. Ita hukuma ina kira gare ta, lallai ta ɗauki matakai tsatsaura a gano suwa suke ingiza wannan abin. In wa'anda za a iya tattaunawa da su ne, a tattauna da su. Tunda abin ya jibinci harka ta sabawa doka, to ya kamata a ɗauki mataki ka a bar wannan abin ya ɗore, saboda zai cutar da mu a arewa.
A kusan duk lokacin da aka samu matsalolin matsin tattalin arziki da suka kai ga gudanar da zanga-zanga a Arewa, ba a wanyewa lafiya, inda a shekarun baya ma an yi zanga-zangar da suka yi sanadin kashe-kashe da lalata dukiyoyin al'umma. Lamarin da masana suke cewa kamata ya yi masu ruwa da tsaki a arewacin Najeriya su sake nazari don neman mafita mai dorewa ga yaƙi da ɗabi'ar mayar da zanga-zanga zuwa rikici da ke jawo koma baya ga yankin. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halimatu. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hawa ta damar da kashi na biyu na labaran duniya.
A yau Talata dakarun Isra'ila sun kai hari ta sama a kudancin Lebanon da ya halaka mutane huɗu, cewar jami'an kiwon lafiyar ƙasar ta Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren ta sama da aka kai a yankin Nabatieh sun kaikaici mayaƙan Hezbollah ne, inda a yau Talata ta ce ta kaddamar da wani harin jirgi mara matuƙi akan Isra'ila. Hare-haren dai su ne na baya-bayan nan a faɗan da ya tsallaka iyakoki tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ya ƙara kamari da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Zirin Gaza, da ke zuwa a daidai lokacin da al'ummar duniya ke faɗi tashin ganin an kaucewa yaduwar rikici a yankin. Wannan damuwar ta yi kamari ne a makon jiya da wani hari da Isra'ilan ta kai da ya kashe wani kwamandan Hezbollah a Beirut, da ma wani harin da ya halaka jagoran siyasar Hamas a birnin Tehran, harin da Iran da Hamas suka ɗora alhakin shi akan Isra'ila. A ranar Talatan nan jami'an Ukraine suka ce dakarun Rasha sun kai wasu hare-hare ta sama a wasu sassa daban-daban na ƙasar ta Ukraine, da ya hada da harin makami mai linzami kan birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Magajin garin Kharkiv Ihor Terekhov ya faɗa ta kafar sadarwar Telegram cewa harin ya lalata wani ƙaramin asibiti, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin tantance bayanai akan waɗanda suka jikata ko suka rasa ransu daga harin. Gwamnan yankin na Kharkiv Oleh Syniehubov ya ce akwai yiwuwar mutane na nan makale a ƙarƙashin ɓarakuzan gini. Gwamnan yankin da na Frofsik na ƙasar ta Ukraine Serhiy Lysak shi ma ya faɗa ta kafar Telegram cewa Rasha ta kai hari da jirage marasa matuƙi kan birnin Nikopol a ran Talatan nan da ya haifar da tashin gobara a wurare da dama, duk da dai an yi nasarar rashin samun wanda ya jikkata.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, kuma mai neman zama 'yar takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, ta zaɓi gwamnan jihar Minnesota Tim Walz a matsayin mataimakinta a yaƙin neman zaɓenta da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Nuwamba. Kan haka ne na tuntuɓi ɗan Najeriya mazaunin jihar Minnesota, Farfesa Samuel Zalanga, inda na fara tambayar sa wani tasiri Tim Walz ke da shi a siyasance ga jam'iyyar Democrat.
Akwai tasirori da yawa, kuma wani abin ya bani farin ciki sosai domin tun da na zo Amerika wajen shekara 30 da wani abu, ina zama a jihar Minnesota ne. To amma babban abubuwa da za a iya faɗa a kansa shine ya yi aikin koyarwa. Shi da malamin makaranta ne, wanda in ka yi malamin makaranta sau da yawa za ka koyi yadda za ka kula da rayuwar jama'a, domin kana da ɗalibai wani jama'a sosai sosai.
To Farfesa, wannan abubuwan da ka zami, ta yaya kake ganin zaɓinsa zai ƙara farin jini, wato Kamala farin jini, ta samu karɓuwa ko kuma ta samu a zaɓe ta Amurka?
Mutum ne mai son haɗin kai, wanda mutane kuma za su ɗauke shi da muhimmanci, domin yanzu a nan ƙasan akwai rashin haɗin kai da yawa. Abin da nake nufi da rashin haɗin kai shine, ko da yake akwai bambancin ra'ayin siyasa, bai kamata mutane su dinga kaman su zama kamar suna yaƙi da ɗan uwansu ba. To amma akwai wani abin da nake son jawo hankalin jama'a. Misali, yanzu yanzu da jima wannan na karanta akan cewa gwamnan jihar Pennsylvania, wanda dama ake zato shi ma yana ɗaya daga cikin wanda da za a iya zaɓa, yanzu na ga wani magana wanda ban ji daɗinsa ba akan cewa yana cewa wai shi ba a zaɓe shi ba domin shi Bayahude ne, an zaɓi wannan don shi Bayahude ne. To irin wannan magana ban ji daɗinsa ba, kuma ina tsoro akan cewa ko zai ci gaba da irin wannan magana. Kuma ya bani mamaki akan cewa ko da yake kana son abu, amma idan baka samu ba sai ka rungume kaddara kurun ka ce to an ba da wani ba wani.
To Farfesa, kana ganin hakan zai kawo tarnaƙi a jam'iyyar Democrat kenan, kasancewar wanda ba a zaɓa ba ya fito yana cewa gashi gashi?
Eto mutum ya ce wai don shi Bayahude ba ne, abin ya dan bani mamaki sosai sosai sosai. Kuma akwai wasu mutane ba waya wanda za su iya sauraron sa. To amma kuma mutum mai zurfin tunani zai iya nuna cewa duk wani mutum wanda yake neman babban mukami kamar wannan, a cewa don ba a zaɓe shi ba kurin ya je da kansa, da amma wasu ne suka faɗa, amma shi da kansa ya je yana cewa ai ba zaɓe ni ba don ni Bayahude ne ko wani abin nan, ya nuna kamar mutum ne wanda shi ya damu da kansa kurun, bai damu da wani ba, wanda kuma ban tsammani mutane za su ji daɗin Wannan ba, amma akwai wasu mutane wanda za su yi ƙoƙari, kamar misali mutanen da suke wancan jam'iyya din, za su yi ƙoƙari su ci gaba da faɗan, su ci gaba da baza maganan da ya faɗa.
To.
Ya nuna kamar cewa ita Kamala Harris ba ta son Yahudawa.